Tashi lafiya. Ya soyayya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. To, bismillah.
Ta ina za mu fara ne?
A to na ɗauki sura Fatiha ne ai ko?
Eh?
Fatiha ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ba ya tsaya don kame baki ba da farji da niyya, su ne niyoyin azumi guda uku ko? A niyya, sai kuma kamewa daga ci ko sha, ko kuma kamewa daga zoma iyali. To wannan ba shine kaɗai, wannan azumi ne na kowa da kowa, azumi ne nau da kai, wanda in mutum ya yi shi, a'a, dole bai yarda cewa yana azumi. Amma ba nan ɗaya azumi ya tsaya ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari, hadisin Sayyidina Aba Huraira, ma'aiki yake cewa: "Man lam yada qawla zuri wal amalu bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amuhu wa sharabuhu." Duk wanda yana azumi amma bai wadatu ba ko kuma bai hannu ba daga kiran ƙarya da shaidun zir, da an san shaidun zir, kowa ya riga ya sani, da kuma aiki da ita, Allah ce baya da buƙata da rashin cin shi, baya da buƙata da rashin, ko mun faɗa ba fa Allah ce baya buƙata da azumin shi, wai ba ma a shi ba ma azumi ya kai ba, a'a, wannan abincin iya kawai ya zo da rana a zuba mishi abincin shi ya ci ya ƙoshi. Amma wannan a mizani na azumin waɗanda suke kiyaye muƙamin mumini ko muƙamin muhsini. Amma muƙamin musulmi kwaman iri na irin ka shine kamewa daga rashin cin abinci. To wannan shine abin da ake ce ma azumi. Kuma wannan shi azumi ba lokaci da mu tsaya mai ta bayani akan shi, amma da ya ishe mu komai da komai akan cewa ko da waɗanda an likitoci suna magana cewa duk mai azumi zai fi lafiya, ma'ana lafiyar ciki da lafiyar jiki. Saboda shi duk mafi yawa ciwo, sun ce mafi yawa ciwo in an tara ciwo 100, to mafi yawa 90 da wani abu ana samun shi ne ta hanyar uwar hanzanya, ma'ana ta hanyar abin da ka ci ya ɓata maka ciki, ko kuma abin da ya tsirdi, a taƙaice nau'in kalar abincin da kake ci. Na sani ko yanzu ka koma gida kana canza shan ruwa, za ka ga wasu ƙuraje sun fara fitowa a jikin mutum ko wani abu, kasantuwar a'a, har yanzu dai an samu bambancin abinci. To alhamdulillahi, za mu ajiye mu shiga karatu. Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mi? Da Alqur'ani. Menene Alqur'ani? Ya zo Alqur'ani ana ce mishi kitabu, kitabu, kitabu. Amma mutane suka yi mamaki, a'a, to saboda me za a ce ma Alqur'ani kitabu, tunda farko dai an saukar da shi munajjaman ne, ma'ana an sani dai wai ba an kwamfuli haka an dunkule shi an aiko ba, aya ɗaya, aya biyu, kuma a ce mishi kitabu. To wannan ba shi muke magana ba, amma dai hakika ana ce mishi kitabu, ba Alƙur'ani ba. Alƙur'ani kuma suna ne na daban, ya samu sunan shi na kasantuwar ana karanta shi, ta ƙara'a ya ƙara'u na ƙara'u, na san kowa rige ya sani, shine ya samu suna jam'ul qur'an, ma'ana shi Alƙur'ani ya samu sunan shi na Alƙur'ani ta hanyar littafin da ake jujjuya ana karantawa. To alhamdulillah, malam ya karanta muna suratun mi? Suratun Fatihatul Kitab. Suratul Fatihatul Kitab an kira ta da suna Fatihatul Kitab, ma'ana sura ce wadda ita ce bango na farko, ma'ana a tsarin mushafi na Usman, Sayyidina Usman bin Affan, wanda shi dalilin da yasa aka buga wannan Qur'anai har guda biyar ko kuma guda huɗu. To alhamdulillahi, sai aka kira ta da sura ta farko. Ita ce duk Alƙur'ani da ka samu a duniyar na yanzu za ka samu, in dai wannan irin wannan tsarin bugu ne, ko Warshi ko mai kai, duka kira wa'annan guda bakwai ko kuma guda 10 gaba ɗaya. An san guda bakwai mutawatirai, sai kuma guda uku wanda suke muna mamutuka mu'amala da su ba, amma dukkaninsu dai ittifaqan bangon farko za ka samu Suratul Fatihatul Kitab. Suratul Fatihatul Kitab sura ce wadda je mun faɗa a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muke cewa wata rana ma'aiki na zaune tare da Sayyidina Jibrilu, sai Sayyidina Jibrilu bayan ya sauko suka gaisa, sai ji an buɗe wata ƙofa wadda tun da Allah subhanahu wata'ala ya yi a sama da ƙasa ba a taɓa buɗe wannan ƙofa ba sai lokacin da aka ji ana buɗe wannan ƙofa ta yi ƙara. Sai Sayyidina Jibril yake ga masa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a wani mala'iki ne ya buɗe ƙofar, aka buɗe mai ƙofa ya sauko, bai taɓa zuwa duniya ba, sai ya zo ya kawo ma'aiki abubuwa guda biyu. Na farko sai ya kawo mishi Fatihatul Kitab da ƙarshen Suratul Baqara, shine Amanar Rasulu. Ashe kaga Fatihatul Kitab ashe sura ce wadda sai ma a ce ba sura ta kai ta Alqur'ani, babu, babu. Akwai hadisi da ce in ka karanta ta kamar ka karanta Alqur'ani gaba ɗaya. Kana cewa qul huwallahu, qul huwallahu, ai sai ka karanta ta so uku ne take musawati a falala daidai da karatun Alqur'ani. Amma ita Fatihatul Kitab, a wanda ya karanta ta shina daidai da wanda ya karanta Alqur'ani complete a falala, ba a daraja ba. Saboda menene? Saboda dukkanin abin da a ciki Duka abin da Alƙur'ani yana daga cikin suratul Fatihatul Kitab. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Na farko ana ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi babu ta Alƙur'ani haka a aya tsare, sai dai fa iza qara'tal qur'ana fasta'iz billahi, ko haka ne ko? Ana fara ce a'udhu billahi saboda dalili, duk abin da za ka yi in haka san akwai abin da zai iya bata maka shi ko kuma zai iya muƙabalar ka da shi, to ka fara neman tsari da shi. Shi ɗan adam a ibada shi gaba ɗaya ba wanda an maƙin shi mai ɓata mashi irin shaiɗan. To a'a, kandan fa iza qara'tal qur'ana, ma'ana kam in za ka fara karatu a sayaki, in ka bi fassara a dilalan ayan, a waya ne, a'a, idan kana karatun Alqur'ani ko kuma in ka karanta Alqur'ani ka nemi tsari, a fassara haka yake. Amma kakka kalli fassara, a'a, abin da ake nihi a nan fa iza aratta, idan ka yi nufin karatun Alqur'ani, ba wai a in ka ci fa iza qara'ta alqur'ani, idan ka gama karatun Alqur'ani, to ka ma'ana an san fi'ili madi ne ko? A idan ka gama karatun Alqur'ani ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma ba haka ake ni ba. Idan za ka karanta Alqur'ani ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abin da yasa aka ce haka, ka tsine ma shaidan tun nan ya gane cewa a'a, lalle ba shi ba rahama Ubangiji. Kuma kai ma ka ɗauki cewa maƙiyinka ne, saboda maƙiyin babanka ne, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ita kuma bismillahir rahmanir rahim, a'a, ita kaɗan aka ita ba aya ba ce, saboda mutane sun ittifaqi ce a aya ce a cikin suratul Fatihatul Kitab. Mun sani da ittifaqan an yadda suratul Fatihatul Kitab aya 7 ne, amma in ka karanta su kai sai ga aya 6 ne, sai in ka ɗauka an amta alaihim ko shine aya a wani karatu. Amma tabbas an ce ayoyinta guda 7 ne, amma kawai da ka duba nan za ka sami ta aya guda 6, amma ittifaqan aya 7 ne, sai in ka karanta ka hada da bismillahir rahmanir rahim. To mista aka cewa bismillahir rahmanir, a ƙa'ida bismillahir rahmanir ba aya bace, a'a, sashe ne na aya cikin suratul Naml, innahu min Sulaimana wa innahu ehen. Kaga ma'ana sashen aya ne. Kaga ashe ma ko cikin suratul Naml ba aya bace complete, a'a, rabin wani aya ne. To amma saboda me aka yi ittifaqan dole in za ka karanta ka ce da shi, sai ka ce a to ai an samu hujja ne. Allah subhanahu wataala ka cewa iqra'a bismi rabbika. Ashe kaga an samu cewa dole in za ka karanta ka karanta da sunaye ko kuma albarka da ake karanta mana a yara ko albarka sunan nakin Ubangiji duka gaba ɗaya. Ashe kaga ita ma bismillahir rahmanir rahim ta samu mashiga ne akan cewa in za ka karanta Alqur'ani ka hada da bismillahir rahmanir rahim. To menene bismillahi? Bismillahi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk aikin da aka fara shi da bismillah, to wannan aiki ladarsa ba yankakkiya ba ce. To mafulun mukalafa fa, ashe duk abin da aka fara ba da bismillah ba, ladar shi yankakkiya ce. Sannan na biyu, ita bismillahir rahmanir rahim tana da harufa guda 19. Dama kuma ko a mala'iku akwai wani wanda Walid bin Mughira ji an ce akwai alaihatis asal ashara, ya ce to a in dai mala'iku 19 ne a mutanen Makka, ya ce shi ya ban mutanen Makka guda tara, shi abin mai 10 kawai gaba ɗaya, saboda ya ɗauka a lahira dambe ne. To ta kuma alhali ba dambe ba ne wanda aka yi da jiki. To a tana da harufa 19. A cikin su gaba ɗaya wannan harafin na farko shine sirrin komai daga ciki, shine ba'un ɗin. Ba'un ɗin nan shina farawa, ma'ana iftida'al ismullahi ta'ala, ana fara shi. Ibn Abbas ya kawo shi a tafsirin, yake cewa ana fara sunan Allah da shi, shine Albari'u. Ma'ana Albari'u mai kaga halitta. Allah subhanahu wataala shine yake kaga komai da halitta, ya samu sunan shi Albari'u. In ka koma a cikin wancan hadisi na Qudusi wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kawo a ruwaya, Allah subhanahu wataala yake cewa kuntu kanzum lam u'arif fa ahabbtu an a'rifa fa khalaqatu khalqan fa ahab na haka fa abratu an u'arif fa khalaqatu khalqan fa ta'arraftu lahum fa bi arafuni. Ma Allah subhanahu wataala yake cewa na zamo wata taska guda ɗaya wadda a halitta ba wanda ya so, tunda ba halitta babu ma babu. To Allah ce da ni so a sanni, wa ahabbtu, da ni so an u'arifa, da ni so a sanni, fa khalaqatu khalqan, sai na halitti wata halitta, kai ma ka sani ba sai na faɗa ba. Wa ta'arraftu lahum fa bi arafuni. Ashe kaga da wannan harafin da ba wannan harafin gaba da ittifaqan an yadda wannan bi din ana niyyar Bi kana wa ma kana wa ma yakunu ko, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga har yanzu kenan ba'un din ta shine sa sirrin gaba ɗaya yana nan cikin ba'un ɗin nan na bimi. Yace sinin kuma yana magana sunan Allah ko kuma sana'u ko yabon shi, gashi nan. Mimun kuma shine majjadihi wa mulkihi, duka sunan Allah ne. Da haka ya ce Allah, shi kuma Allah da a ciki, a'a, yana da matsayin shi, sunan shi a jimla in ka buga shi a ramzin shi guda 66 ne ko? To shine kuma yake nuna sunan Allah subhanahu wataala. Idan in ka hada shi da Allahu da Muhammadu 92 zai baka 158, haka ne ko? Shine abin da tsakanin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in ka ƙirga su ma za su baka 158. To shine Allahu duka. Allah subhanahu wataala a hadisi ya ce Allah yana da sunan naki 3000 gaba ɗaya ko? Inna lillahi ta'ala min alafun menene salasatul alaf ism. Allah ya da sunan auka ma qala, Allah ya da sunan naki 3000. 1000 ya sanya shi a cikin mi a Taura ko? A 1000, a afwan, 1000 ya sanar da annabawa gaba ɗaya, ba wanda ya san su in ba shi ba. 1000, 1000 ya sanar da mala'iku, ba wanda ya san wani sunan cikin sai su. Mun samu nawa? 2000. Saura nawa? Saura 1000. 300 ya sanar da su, ya sa cikin Attaura. Saura 700. 300 ya sanya su cikin Injila. Saura ɗari nawa? Huɗu ko? 300 ya sanya su cikin Zabura. Saura nawa? Saura 100. 99 shine asma'ul husna ko? Ya sanya su cikin Alqur'ani. Saura nawa? Saura ɗaya. Wannan ɗayan shine Allahu yayi, ma'ana ya cire shi a matsayin shi shine suna nashi na haƙiƙa ne. Ba na ce ko ne ba suna na haƙiƙa ne ba, a'a, dukkanin sunanakin Allah sufa ne in ba wancan ba. Zaka iya ganewa a gurguje. Allah sunan naki 99, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ko? Ma'ana al-maliku al-qudus ar-rahman ar-rahim al-maliku al-qudus as-salamu al-mu'min ko? To har zuwa dai as-saburun. To duk sunanakin nan kowannen su Allahu na fassara shi, shi na fassara Allah, ma kowannen su Allahu yana shiga cikin, amma ba kowane yake shiga cikin Allahu ba. In ka ce min, sai ni ce maka yanzu manil khaliqu, wa za ka ce min?
Allah.
In ce manil jabbaru, manil mutakabbiru, manil alimu, ga sunan Allah.
Allah.
Sai ni ce maka manil laha.
Allah.
Ashe kaga sai ya saki dawowa, ashe Allahun ne.
Allah.
To shi wannan sunan shine hakika. To kuma shi kadai ne yake da suna, yake da abubuwa guda huɗu, amma na ƙarshen shine sirrin sunan, shine Allahu hudin.
Huwa
In ka bar shi Allahu, menene kenan? Allah. In ka cire wannan alifin na farko, lillahi, menene kuma? Har yanzu Allah. In ka cire wancan umma, ilahu, har yanzu waye? In ka sake cire shi ka bar shi da alihi da hakuɗin, lahu, to mu je hudin.
والأرض.
Kaga duka dai har yanzu dai shine dai Allahu. Sai keɓance wannan sunan nashi gaba ɗaya duka Allahu. Ar-Rahmanur Rahim. Ar-Rahman shine Allah wanda a fassara mu ta gida ana ce muna mai gamamman rahama ko? Wasu ma san ce a mai sadarwa ake ni, amma wanda wani karatu na daban. Ar-Rahman shine mai tsintsa ko kuma mai tsananin rahama, saboda rahama Ubangiji tana tajalli a nan duniya gaba ɗaya, kowa da kowa. Lahira ma tana tajalli, amma a nan duniya tun aka ce Rahman ne, to dukkanin halitta inda za ka ganewa, in yanzu Kirista ko waye wanda ba shi ba ko pagan ya fi ka sanin technology, sai ka gahi ka ci gaba. In aka yi ruwan shuka, kana Muhammadun ka limamin masallaci da komai, baka je kai shuka ba, John ko Ikon ko je shuka ya komai, sai gonansa ya kyau, kai baka yi ba. Saboda menene? A Rahman ba a keɓance ba, ita gaba ɗaya kowa da kowa shine rahama, kamar wutar NEPA ce wadda aka kawo, saɓanin kila jan ɗin da ka aje a gidanka. Arrahim shi kuma mai keɓaɓɓen jinƙai a lahira. Nan duniya ma yana da shi, amma ba kowa ke samu ba, saboda a nan duniya ma akwai rahim tana tajalli a gurin muminai. Shine menene rahim nan? Zaƙin imani. Saboda ma'aike ka cewa salasatun man kunna fihi wajada halawatul imani, an akuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma ko? Ma'ana ya kasance Allah da ma'aiki Allah su ne suka yi soyuwa gare ka saɓanin wanda ba su ba. To ya ce wa an hibbal mar'a la yuhibbuhu illa Allah. Ma'ana kuma ka so mutum ba ka son shi komai dan Allah, sai kuma ka ji kyamar, kana jin kyamar komawa cikin kafirci bayan ka dawo kana musulmi, kamar yadda kake jin kyama ko jin bakin cikin a jefa ka cikin wuta. To.
To wannan dai a taƙaice yake nuna mana ashe Arrahimin a nan duniya ma yana tajalli. Malai ce bismillahir rahmanir alhamdulillahi rabbil alamin. Kalmar alhamdu mun ce ita ce Fatihatul Kitab, ita ce sura mafi girma a Alqur'ani, ba fa yawa ba. Yawa aya akwai Bakara aya 100 da 200 da kusan nawa da kuma da kusan 75 ko ina jin haka ne ko da 75 ne a kira'a Warshu, da 76 a kira'a Hafsu. To wannan surar da malam ya jawo ta Fatiha, cikinta akwai sunayen Allah guda biyar waɗanda duka duniya suna tajalli ne da su. Akwai Allahu, akwai Rabbu, akwai Ar-Rahman, akwai Ar-Rahim, akwai Al-Maliku. To wannan sunayen guda biyar su ne suke baka shika-shikan musulunci guda biyar: shahada, sallah, azumi, zakka, hajji. Haka ne? Haka ko ba haka ba? In ka duba kuma bayan haka ma wannan sunayen guda biyar, sai Allah saboda cika shi da tumbatsa shi, kalmar hamdu dama shi fara gode maka shi gabanin kowa, sai ya kawo akwai wasu surori guda biyar kuma cikin Alƙur'ani su ma masu wannan sura, masu wannan sayakin. Na farko akwai inda Allah subhanahu wataala ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, ita ce suratul Fatihatul Kitab. Sai kuma akwai suratul An'am, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Akwai suratul Kahfi, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sai suratul Saba'i, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah wa huwa rahimul ghafur. Haka ne? Yace ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa Wa huwa rahimul ghafur.
rahimul ghafur.
Sai suratul menene? Fatiri, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan ulu ajnihatin masala wa thulatha wa ruba'a yazidu fi khalqi ma yasha inna Allaha Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatihi fala mumsika lahu wa ma yumsiku fala mursila lahu min ba'di wa huwa rahimul ghafur.
latiful khabir.
Haka ko hakimul kabir.
Huwa latiful
Allah ya saka da alkhairi. Su ne surori guda biyar waɗanda dukkaninsu a farko wancan ya ɗauki Allahu, wannan suratul An'am ta ɗauki Rabbu, wannan suratul Kahfi ta ɗauki Ar-Rahman, wannan suratul Saba'i ta ɗauki Ar-Rahim, wannan suratul Fadiri ta ɗauki Al-Maliku. Su ne sunayen Allah guda, su ne surorin Allah guda biyar waɗanda dukkaninsu yake kuma kan dai shi ba wanda taɓa gode mai da irin wannan haya wannan siyakin shine Allah subhanahu wataala. Shine ne duk ibadar da kake yi kai bawa ka ɗauka godiya ne kake yi duk abin da ka yi. Kuma ita ce kalmar da ta yi istiqa, ma'ana ta yi umuma a dukkanin halitta. Ma'ana ina ce haɗa dukkanin halitta. Yanzu ga malam Nasiru nan, a matsayin shi ne mai kuɗi, in ya tahi gode ma Allah da wannan kalmar zai yi. A matsayin talaka, in ya tahi gode ma Allah da wannan kalmar zai yi. A ran ya tahi gode ma Allah, to da ban da aka yi to da wannan, to shi yanzu a ran matsayin shi na malami zai iya tarkibin wani yabo wanda ba shi bai, wanda ni kin ba malami ba zan iya, kaga ya karmin. To sai Allah ya ce a ko arna ya tahi ya ce alhamdulillah, to kun zama sawa'un saboda rahama Ubangiji. Wannan ke nuna ashe Allah subhanahu wataala ya muna baiwa da komai da wannan Fatiha din. Kuma ita ce kalmar da in zaka sada ta da bismillahir rahmanir rahim, to sai Allah subhanahu wataala yake ce ta hanyar sayyidina Rasulullahi an gafarta ma zunubanka ma ta kaddama ma ta akara. Bayan haka akwai su ayoyi an haruffa guda 29 wanda aka buɗe Alqur'ani da suwa, kowa ya sani. To daga cikin su ita wannan surar ta Fatihatul Kitab tana da su haruffa guda 22. Haruffa guda 22 daga ciki ba ta da guda bakwai. Guda bakwai ɗin nan dukkaninsu ba abin da rayuwa take buƙata ba ne, saboda dukkaninsu ana tarkibin sunayen abin da kai baka so. Na ciki ya kawo shi, ya kawo shi a cikin Kashiful Ilbas. Akwai sa'un na ca, akwai jimun na jim ƙarami, akwai shinun na shaƙawa, akwai zayun na zera, akwai za'un na zodi, akwai za'un na zulumat, akwai hafun, akwai fa'un.
Shi da ya kawo shi na farko sa'un, da shi ake rubuta sunan wuta sabura. Na san dukkanin mu ba a saka mu a wuta. Sai kuma jimun, wanda babu shi in ka diba duk a Fatiha, babu sa'un na ca, babu jimun, da shi aka rubuta menene wuta? Jahim. Sannan kuma daga ciki babu fa'un, da shi ake rubuta menene? Farraqa bainal mu'minina wal kufur, ko kuma bainaz zawji wal mar'i. Ai ba mai son rabuwa. A ciki akwai khafun na ka ƙarami, ala mutanen gausa ce mishi ka ƙarami, da shi ake rubuta khawfun, tsoro. Ai Allah ma ce shi la khawfun alaihim wala hum, ashe ba mai son shi. Da akwai shinun, shaqawa. A shaqawa ta zo ma'ana zaman wuta. Ya zo hadisin Ibn Mas'ud, hadisin Abi Abdurrahman, shine yake cewa fa yursalu ilaihi malakun fa yunfakhu fihi ruha bi katabi rizqihi wa amalihi sa'idin aw shaqiyin. Kaga ashe shaqiyin dan wuta. Ya zo a hadari wanda yake cewa wala yaqulu hatta yahdini Allah innahu min alamati shiqa. Kaga ya zo kenan haƙiƙa rashin rabo shine shiqawa. Sai kuma zayin nazira, da shi ake rubuta akwai wani ice cikin jahannam wanda wutar jahannam ma tana roƙon Allah ya tsare ta, shine zaqum. Sai kuma za'un din, ai duk duniya kowa baya son zulumatin, duhu. Wannan Fatiha ba ta da wannan harfan guda bakwai, ita ce kaɗai kuma Allah ke banta da a'a da irin wannan sayaƙin saboda falalar da Allah ya bata. To alhamdulillah, ita ce ne kalmar da godiya mun faɗa lillahi din shine mun yi magana akan cewa za mu yi awa ɗaya ne, amma yan lokaci ai magana. In aka ce lillahi, mun rige mun fassara shine lillahi. Allah subhanahu wataala shine lillahi, wanda wannan sunan ko su kafirai suka cewa Allata, baka taɓa jin an samu mutum Allahu ba. Ana sa ko yanzu mutum da zai gwada, wal iyazu da yake ba duk musulmai ne, mutum na sa zai mutu shi Allahu, mutum da ya samu ɗansa sunan Allahu, amma in ba shi ba duk sunan naki. Kaga dai mafi soyuwa, mafi daraja shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma baya da wannan sunan. Amma dukkanin su in ka cire duk kowa ya rabu, ai ra'uhun rahimun ne ko kuma shi ma manzon Allah gahurun ne. Duka kaka kai da nisa, hadisi ne ya inganta, gahurun ne. To ashe komai yana da, ashe shi Allahun nan ba wata halitta wanda za ta ɗauke shi, shine kawo sai aje shi zaman kanshi, ɗin kanshi yayi shi, shine Allahu Rabbil alamin. Sai kawo Rabbil alamin shine ubangijin kowa. Menene rabbu? Rabbu mai responsibility nan abu kan dai ya kai matsayin shi. Ma'ana rabbu, duk ɗan adam kan nan a bashi littafin shi, ma'ana shekara 15 kila in irin ƴaƴan su malam da wanda yake ɗan jin daɗi, yaron cikin yana da wadata ƙwarai, 15 zai iya balaga, ko 16, ko mu irin mu kawai irin kekere kila za mu iya kai shekara 17 ko 18. To tun da aka samu cikin ɗa har ran da aka bashi littafin shi, to wannan kalmar rabu ita ke tajalli akan shi. Ma'ana dai renon ka, ka taso daga wuri kaza zuwa kaza, daga wuri kaza zuwa kaza, daga har ran da aka ba mutum littafin, sannan sunan da ke Allah, su almuntaqimu, su aljabbarun, su irin su alhakimu, in kai a hukunta ga sunan. Amma wannan lokacin ko zagin Allah mutum wala Allah ba zai rubuta mai zunubi ba. Karken dai lalacewa kenan, sai dai me a rubuta ma uban shi, saboda ai ba za littafi shi kuma Allah ba zai zalunci ba. To kaga wannan wurin ashe kuma duk mutumin da ya wuce tajallin rabbu, to ya ɗaura hannun shi kai ta kuka. Saboda menene? In dai babu rahama, ba yanda za aikin ka na lada ya musawati da na zunubi, dole sai na zunubin ya fi yawa. Amma kawai kana da rabu, ai kai duk abin da sallah ma kace ba za ka yi ba, dole ba ne, ba dole ba ne, ai ba ruta sai dai baban ka can kaka shekara 10 baka yi dan zazzane ka. Ashe kaga kalmar rabbu ita ce kalmar sunan Allah mahi daɗi a gurin mutane. Rabbil alamin. Menene al'alamin? Ma'ana dukkanin abin da ba Allah ba. Ya zo a cikin Suratul Qasas ne ko shay'in Fir'auna ya ce Musa kai wai wa ma rabbul alamin, yace rabbus samawati wal ardi ma bainahuma in kuntum muqinin. Shine ubangijin sammai da ƙasai da kowa da kowa, shine rabbul alamin. To ashe duk abin da ba Allah ba al'alam ne, duk abin da ba Allah ba alam ne, ko menene halitta ne. Halitta ko shi yasa Allah aka ce laisa kamislihi shay'un, saboda duk abin da Allah zaka sifanta da shi, to zaka iska mu wannan halitta ne. Ashe Allah bai kama da komai, shi yasa aka ce mishi alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ya afwan.
الرحمن الرحيم.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mala ya karanta ce Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim shine wanda muka sake da muka ce mai gaman makyauta a nan duniya mai keɓaɓɓen jinƙai a lahira. Ma'ana kyautar Allah ta game kowa, kuma jinƙan Allah ya keɓanta daga masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ba su ba kuma ba masoya Annabi Muhammadu ba zai samu wannan ba. Shine aka ce mishi Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah ya saka da alkhairi. Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman shi ne yake cewa wa man Rahman ko Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Shine Rahman. Saboda kuma wannan Rahman din shine sunan Allah kadai wanda Allah ya hada da sunan shi Allahu duk Alqur'ani. Qul Allah Ar-Rahman.
أو ادعوا الرحمن.
Shine saha suke ma suke gani a to Ar-Rahman nan dai kamar sai sake ce ma'aiki shi wai wa man Rahman din shi ma ai Fir'aun shi wai wa ma rabbul alamin, saboda shi kuma can Ar-Rabb ne, shi yana ji da mulki ne. To shine Ar-Rahman. Ar-Rahim shine wanda muka faɗa dai mai keɓaɓɓen jin kai a lahira. Kawai a gurguje, ma'ana wanda ya haɗe al'umma shi masoyiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan duniya ko kai waye, ko yanzu ka duba a mafi yawan masu wadata da jin daɗi da komai, kila ma ba musulmi ba, sai ka samu yanzu ga aran nan da Qur'anin sa aka, amma kila ya taɓa yanke wani mai kafiri farce ko a yi mai shushana dan hannu da almajanci ya san irin wannan. To ashe kaga shi Rahman ta da bambanci da Rahim, amma a lahira kam to kowa ya gan cikin daɗi wallahi masoyi Annabi Muhammad ne, kowa ne ne. In aka samu wannan akasi kuma an samu akasi. Na'am, maliki.
Maliki yawmiddin.
Mala yake cewa maliki yawmiddin a wani ƙira'a na ni na Warshu, amma a ƙira'a Hafsu maliki yawmiddin. A karatu na tsari na baƙaƙe karanta maliki ya hilada. Maliki harafi nawa ne? Mimun, lamun, kafun, harafi uku kenan, lada 30. Maliki in kasa shi da alija harafi huɗu, in kasa alibaki kawo lamun da kafun ya zama har ka samu lada nawa? 40. To amma kai ba lada kake nema ba, a'a, menene yafi tsintsa? Maliku ya hi maliki. Maliki mamallakin tashin alkiyama da to maliku fa, ai maliku na sama da maliki. Inda zaka mata inda ka ce limanil mulku, bai ce limanil maliki ba, ba san ko an fahimta ba. Ehe, to maliku yana sama da maliki, amma a dilala ta karatu haka a maliki. To na san kuma da ma shi dan adam yana wuce ibadar lada, yana wuce ibadar lada. Ma'ana ibadar lada, a'a kai a baka, a'a shi dan adam ana son gaba da tsakanin shi da Allah kawai. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, muradi muradillahi wal abdu kal qalam. Haka ake so ka wuce wannan wurin. Amma in ka karanta maliki sawa'un, in ka karanta maliku sawa'un. Maliki dai mai mulkin abu za ka gama akwai maliki akwai maliku ko na nan duniya. Yanzu sarki samu naka sarki ne, yana iya iko mutane ya ce yau ba kasuwa, amma bai iko shiga shagon ka ɗauko abu kawai ce wai ga kuɗi, wai ya buɗe duro ka ɗauko kuɗi, ko ba shi account ɗinka ATM ɗinka ya zo ya yi withdrawing ɗin kuɗi. Kaga yana mulkin ka amma baya mulkin baya mulkin kayanka.
dukiya,
To akwai kuma wanda yana mulkin kayanka baya mulkin ka, shi zai iya ɗaukar kayanka. Mahaifinka zai iya zuwa yanzu ka ce ba ni ATM ɗinka, inda ya ka san kunya dole ka bashi, ba ya ga mai fin nan ba, ya ciro abin da yake da buƙata. Amma kuma ba zai ce zai iya saida ka ba, ba zai yi ba, ba zai ce kuma ɗora ka shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kuɗin mutum ko giya mahaifi zai sha ya ce ka bashi, dole ka bashi. Ƙarshe dai lalacewa ne in dai ta halatta addinin shi, ma'ana ba ta ma'ana in dai addinin shi na shan giya ne. Yau ka ba mahaifi ₦50,000 na ce wani ya ce a to ai 50,000 ka san ba za ta yi ba, saboda akwai kuɗin giya 5,000 ko 10,000, wajibin ka ne ka ƙara mishi. Saboda mi? Shi mahaifi na daban ne. Kai wallahi da ma mutum na coci da safe ba za ka ɗauke a mashin hakan shi ba, amma in yana ce kira ka ce to duka an gama kwayawa ka zo ka ɗauke ni, ko ka zo da mota ko kuma ka tura yaron ka zo ɗauko shi. In baka haka ba yan mutu can la'ana tana saboda mahaifinka ne. Saboda shi mahaifi wata ma'iya ce tsakanin ɗa da mahaifi wanda babu ta a tsakanin kowa da kowa. Ko kafin ya ce Allah ya tsine mutum, kad an kai mutum ka ɗauka kawai cewa la wannan tsinane ne. To shi yasa a'a dole kai mai kaga shi yana mulkin kayanka. Zai zo ma ya ce ka je ka saki matarka. An yi haka, sai na Umar dan Khattab ya zo samu Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce saki matar shi.
Abdullahi dan Umar ya ruga da gudu ya isko mai gida. Kan shi ma dan gata ne, yake cewa ga abin da mutum ka ya ce wa ya ce in sake shi. To Abdullahi dan Umar, ai sai dai ka saki tun ce ka saki. In ka ce ah, to ina hujja? Sai in ce maka Annabi Ibrahim ya zo ya samu sai matar Sayyidina Isma'il, kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya gaisa da ita, ya komai, ta ɗebo mishi ruwa gomi. Sai baya ta yace to dai ki dama shi Annabi Isma'il, ka san annabawa suna jin kamshin ƴan uwa. Sai ya ji kai, wannan garin daji Makka, gari ƙauye ko ba kowa, akwai tabbas akwai wani masoyi manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, masoyi Allah wanda ya zo. To ya ce kuma ya ce a ta yaya zaka ce masoyi manzon Allah sannan manzon Allah bai zo ba? A'a, sai ya ce ai ya ɗauke da sirrin ne. To shine sai yake ce to an yi wani bako, ya ce lalle an yi wani bako mai kama kaza, wani tsoho. Dama kasa Annabi Ibrahim shi ya fara kurkura, wani mai kama kaza, wani tsoho kamar ku ɗaya. Ya ce mi? Ya ce in gaya ma in ka dawo ka canza gora ɗakinka. Sai ce to ki samu ne fa? Ya ce wallahi in sake ki. Kaga ashe mahaifi ya isa ce kai abu kaza. Aka si kuma da sake dawowa ya samu wata tattara bai tana ta marhabin da shi. Ya zo ce na ji kamar dai an yi wani bako. Ce lalle an yi wani bako mai kama kaza, mai kama kaza. Ya ce me? Ya ce na ɗau mishi ruwa ta godiya, ina tuna ka ce ya ce in ka dawo in ga ma ka tabbatar da goron ɗakin ka. Ce to ya ce in ci gaba da zama da ki. Ashe kaga mahaifi na shiga cikin dukiyar uba, dukiyar da ban san ko an fahimta ba. To shine maliki yawmiddin. Yawmiddin, me yasa aka kira ta yawmiddin? Ita ce rana ta kan wannan rana tana da sunanaki ba adadi. Yawmal akhir, yawma menene, yawma tagabuni, yawma la tamliku nafsun nafsin shay'a, yawma yanfiru mar'u min, yawma gatana, yawma yawma. To a'a, ba wai a nan duniya ba kai cewa maliki yawmid duniya. A'a, ai Allah bai ɗauki duniya akan bakin komai ba. A'a, mulki a tabbatar a ɗauke shi a kai shi lahira. Wa izara auta samma ra'aita ni'iman To sai aka ɗauki abin aka kai shi a lahira, saboda lahira ba yau ba jiya ba ɗazu ba, gaba ɗaya ba bacci ba a gaba ɗaya kawai daren ne haka constantly, ba ma'ana yoi ɗazu yanzu babu.
وملكا كبيرا.
Da shi sai Allah ya ɗauke ta yawmuddin. Suran za ta ƙare wa
إياك
Ku diyo mana ƙarfe nawa kan mu? Eh, to ai kullum muka fara kusan da kwata ne ko da 16.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am. Malaka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace iyyaka na'budu. Yace Allah subhanahu wataala kai kaɗai, ma'ana ya keɓe Allah gaba ɗaya. Kuma wannan iyyaka na'budu abin jin daɗi. Dukkanin al'umma ba wanda ya isa ya ce ba Allah ni kaɗai nake bauta maka. Da liman da yake karantawa, da mamu masu saurare, da wanda a can duka iyyaka na'budu. In kana sallah cikin jami'i, iyyaka na'budu. In kana sallah kai kaɗai, duka dai wanda yake nuna mana ɗaba haɗin kan al'umma. Ma'ana ko kai kaɗai kake sallah ka ce Allah mu kaɗai, kai kaɗai muke bauta ma, baka ce kai kaɗai ni nake bauta ma. Duk da shi kwata-kwata zai ce iyyaka na'budu, nunin wannan nunin na jam'iyya, a'a, kai kaɗai muke bauta ma, ma'ana ta keɓanta a gurin Allah subhanahu wataala. Amma abin da muke so a nan sai mu ɗai nazari, shin wai kalmar da muke faɗi haƙiƙa gaskiya ne ko yaya? Kawo ce kai kaɗai, shi kaɗai muke bauta ma, to a ka ji haƙiƙan shi kaɗai kake bauta ma. Wannan a mizani na ƴan uwa na ƴan firamare. Amma na sama da haka ya kasance mutum da aikin shi da cin shi da shan shi, sakanatu wal harakatu ɗin shi duka Allah subhanahu wataala. Wa iyyaka nasta'in, Allah kenan, kai kaɗai muke neman taimakonka. Taimako a kakan ce a ma su ɗan taimaka ce to Allah kaɗai ake neman ce, a'a, ba haka ake nihi ba. A'a, wannan taimako ne tsakanina da kai, amma kuma ai ko kai ka bani, ai kai kawai marjarra ne. Ma'ana kawai a'a, kai abin ran abawa ne, abin na shigowa ta hannunka, amma ba kai ne asalin mai abin ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shine muke cewa yana tsakanin sunan Allah Allahu da Muhammadu. Muhammadu 20 92, Allahu 66, shine 158. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman, kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Don ga mutum ya ce wa ne taimaka, ce a'a, kayan shirka, ba shi ake nihi ba.
اهدنا الصراط المستقيم.
Allah subhanahu wataala arama ce ihdinas siratal mustaqim. Allah kenan, ma'ana ihdinas siratal mustaqim, wannan shine take addu'a mai kyau. Ya Allah, ka shiryar da mu Qayyim. To anan Shin wai dan adam sadda yake sallah ko sadda yake karanta bai shiri bane, ko kuma ya nema a ƙara shiryar da shi ne? Amsa: a'a, ai tun da ka zama mumini, ka zo kana sallah, lalle kana son dai Allah ya ƙara shiryar da kai ne. Ma'ana a dama kai shiryayye ne, ihdinas siratal mustaqim. To kuma kana son Allah ya ƙara shiryar da kai. Al mustaqim shine hanya madaidaiciya. Al mustaqim, kace al mustaqim ma'ana sirada, in kace sirada hanya ne, in kace nahaji hanya ne, in kace ɗari hanya, duk abin da kace dai, in dai abin nan zai kai ka zuwa ga Allah subhanahu wataala, shi aka ce masa sirada. Ko menene, da aiki da magana, qaulun wa amalun, in dai zai ja ka zuwa ga Allah subhanahu wataala, wannan ana ce mishi siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Mu je karatu.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Mala ce siratal lazina an amta alaihim. Kamar an tambaya, kamar Allah ya tambaye bawa, ka ce in shiryar da kai ihdinas siratal mustaqim, to hanya madaidaiciya, to ta waye? Irin su ya ce a to Allah an amta alaihim sirata a hanyar nan ta allazina nan an amta alaihim, waɗanda kai ni'ima gare su. Ashe ni'ima Allah ita ce Allah ya shiryar da kai akan tafarki madaidaici. An amta alaihim. To kamar su waye kenan? Tunda ka ce an amta alaihim, mun ji su ne a wanda suka zo cikin suratul me, suratul Nas ko? Wa man yuti Allah wa rasula wa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rahiq.
والصديقين
Ma'ana Allah ya haɗa ka da mutanen kirki, annabawa, salihai, shuhada gaba ɗaya. To kana cikin waɗancan an amta alaihi. Wanda ba su ba su ne Yahuda. An amta alaihim gayr.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mala yake cewa gairil magdubi alaihim wala dallin. Yace Allah ba waɗancan mutane musu waye almaghdubi alaihi, waɗanda kai hushi da su, su ne Yahudawa, waɗanda ba kai ba su ba. Yahudiya da ilimi duk alƙur'ani a duk duniyar na yanzu, in ka iska mu an sa alƙur'ani a takalma an taka, ko an rubuta sunan Allahu a wata atamfa ko a wani, ba Yahudi bane. Shi ya yi kowa sani. Shi sai dai ya sa ba nasare ko gurɓataccen wasu mutane ya yi ya ɗauki, ma'ana ya ɗauki ya yi musu contract su sa, amma shi bai huɗu ba zai ɗauki alƙur'ani ya sa cikin, saboda ya yi kowa sanin meye ne. Ba za su yadda ba, ai sun sani, ba don ba su da ilimi ba. Ai ko lokacin da suka samu mutanen Makka, a mutanen Makka su suke tambayar su waye annabi, tare da sun sani, saboda su mutanen Makka jahilai ne a lokacin, ba su sani ba. Amma Yahudawan sun rige sun sani. A'a, to sun sani ne, amma suka ki aiki da sanin, sai Allah ya yi fushi da su. Maghdubi alaihim, maghdubi alaihim wala dhawa, da kuma wanda aka batar su ne menene? Isra'ila. Ai su ma 'yan asali ne, masu matsayi ne a gurin Allah subhanahu ta'ala, saboda jinin Annabi Yaquba ne. Duka annabawa 124,000, an ce 20,000 ne kawai ba cikin su ba. Duka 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 duk su ne. Amma kuma duk inda tun daga Bakara su kake ji ana ambata Bani Isra'ila, Bani Isra'ila, amma duk da haka ba su kai takadirancin Yahudawa ba, saboda Bani Isra'ila suna da akwai musulmai da yawa cikin su. Amma ba Yahude ana cewa Yahudu tuba.
Babu.
Ma'aiki ya ce da za a samu ba Yahude mutum 10 su musulunta, da kowa ya musulunta. Amma duka duka ittifaka an ce ba Yahude uku suka musulunta, wani a ce kawai guda biyu, wannan wanda ya zo dibin shi mai zuwa mai sharan nan, sai kuma wannan kadimin shi nan wanda yake mai hidima. Amma sai ka ce ai akwai Abdullahi bin Salam, shi ma ba Yahudi ne, amma kuma ya musulunta. Amma dai duka duka dai har ma'aiki ko ba mutum biyar Yahudawa suka musulunta. Ka kalla duk kiran da ma'aiki yake yi, hadda aljannu ma, na faru min aljannu fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi Amma
إلى الرشد. آمنا به.
Aljannu ma sun musulunta, amma su a'a, ba sa musulunta. To mun kai ƙarshen aya ko? Amin. Yace amin. Wannan amin ita kalma ce ta godiya, ta kuma kalma ce ta rajayin Allah ya amsa. Wai amin, Allah ya amsa. Shi ne kake jin in mala ya kai wala doli sai a ce amin. To kake ana sallah a ce amin. To kuma ma'aiki ya ce duk wanda cewa amin shi ya daidai da amin ɗin mala'iku, to Allah ya gafarta mai zanuban shiga. Shi yasa ake son ko addu'a ake yi, ko kafiri ne yake addu'a, ce amin. In dai ba na addu'a akan shi, kila kun haɗu a ƙasa kamar irin national anthem ɗin da ake haka, tun ayi addu'a ce yake wa ƙasa gaba da umuman, saboda cewa amin ɗin yana da falala, shine ake cewa amin amin.
Za mu aje nan, kasanto na san lokaci ya rige yayi, sai mu rufe da hadisin Aba Huraira. Aba Huraira yake magana akan wannan hadisi, yake cewa an Aba Huraira radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala: man nafasa an mu'minina kurbatan min kurubi dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurubi al-akhirah, wa man yassara ala mu'sirin, yassara Allahu lahu fi dunya wal akhirah, wa man satara musliman, satarahu Allahu lahu fi dunya wal akhirah, wallahu fi auni al-abdi ma dama, wanda ce ma kana, ma dama al-abdu fi auni al-afihi, wa man salaka dariqan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu bihi dariqan ila al-janna. Haka ne ko? Yace wa man ijtama'a qauman fi baiti min buyutillahi yataluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum, menene? Illa gashiyat illa nazalat alaihim rahmatun, illa nazalat alaihim sakina wa gashiyat alaihim rahmat wa haffahum malaikatu wa zakarahu Allahu fima indahu, wa man ba da bi amalahu lam yasra bihi nasabahu.
illa nazalat
Wannan hadisin ya hada Alqur'ani da wannan abin da nake son kawo shi kenan. Yace duk mutumin da mutum na cikin matsuwa, ka zo ka dan taimaka mishi, ka dan daga shi cikin wani halin da yake, to Allah zai daga ka. Wa man nafasa, wanda kuma mutum na cikin matsuwa haka, kuma ko ba shi ko mai, ka dan daga mai kafa, wanda ai to yanzu hidimomin sallah da azumi, bari bayan sallah ka bani. Wanda kuma yake baya da sutura, ka suturta shi, ko ka ga wani abu ka rufe shi, to shi ma Allah zai maka. Yace kuma Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwan shi. Yace duk wanda ya shiga hanya yana ta hanyar neman ilimi, to shi ma Allah zai sahale mai hanya zuwa aljanna. Sai yake cewa duk wanda ya tara jama'a a cikin masallaci, baiti min buyutillahi, alaihim
illa nazala alaihim rahmatu.
Sai rahama Allah ta sauka gare su. Wa gashihumul da aikin shi bai daga zuwa ga Allah sai saba shi ta daga shine ma shahidina, ma'ana zaman ka dan menene, dan wani, dan wani, in baka yi ba.
Wa
Aka faɗa daidai, Allah ya ba mu da aka yi kuskure shahi muna ya gafara, ai addu'a a tashi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. In dai mahaifi matuƙar da hankalin shi da komai ya hango abubuwan da suka ko shi Annabi Ibrahim ai kaga ya san dalilin da ya ce, Umar dan Khattab ya san dalilin da ya ce, amma ba ƙaninka ba ne ya zo, ko kuma yayan, ko kuma wata ƴar uwa taka ta je gida ta yi faɗa da matarka, sai ta zo ta zagaya wajen baba, kili baba na ji ta zuga shi, kaga yanzu akan ra'ayinta za a yi wannan, kuma ba hujja ba ne, sai dai a kira abokan shi ko malamin unguwarsu ya yi mishi wa'azi a diba da, amma ana yanke hukunci tare da bincike. Ba san ko ka fahimta ba, Allah sa ka fahimce ni.
To kamar in ɗan ya ce ba su ko?
A bai isa ba ai. Uba ya saki, in dai akwai dalilai to ta saku, in dai akwai dalili to ta saku. Ba san ko ka fahimta ba. Da hankalinsa da komai, ba wai ra'ayin kamar ya ce a'a kila mama ce ba ta santa, ko kuma a'a wata kanwata aka ce a gidan ta haddabe ta, ko wasu ƴan uwa suka hada mata kai, kila shi tsoho ana zuwa ana dan kai mishi dan goro da menene ana bashi, sai aka zuga shi, aka tusa mai bakin jin, ta ce ya sake ta. Shi kuma nan za a zo a bincika, a'a in sakin ya hau a shari'a ta sako, in bai hau ba za a yi dawa da ita. Ba san ko an fahimta ba. Akwai wata kuma addu'a mu tashi? Babu. Akar maka Allah muna addu'a.
Salatu 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qul huwallahu kafa uku. Allah ya ba masa samu daga cikin baka na garin da kake sanya rahama gare su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 11. Allah ka tsare mu, kare ka kiyaye mu dukkan sharri. Hasbunallahu. Fatiha da Salatul Fatih. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi ibadunmu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها ابواب الرزق، وتغلق لنا بها ابواب الفقر، وتجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا، وترزقنا من حيث لا نحتسب، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة والممات. شكرا.
Da Fatiha Salatul Fatiha.
فاتحة صلاة الفاتح. الحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم صل على محمد. آمين. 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 صلى الله عليه وسلم. آمين. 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 الحمد لله. الحمد لله.